8. Yau ne insha Allah za mu shiga karatunmu na wannan littafin Iktida'u Siratul Mustaqim, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu shekaru 700 da suka wuce a ƙasar Syria. Allah ya masa rahama. Gabatar wanda mai littafin nan ya yi a farkon littafinsa ya wadatar, ya isar, ya gamsar game da bayani gare ka dangane da abin da littafin yake karantarwa. Don haka za mu ci gaba da karatun wannan littafi daga muƙaddima, wato gabatar wanda malamin ya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa albarka a cikin wannan karatun namu, ya mana arziki da kyakkyawar fahimta game da manufofin wanda ya rubuta littafin. Sannan Allah ya ba mu daman aiki da abin da za mu karanta a cikin wannan littafi. Mawallafin littafin ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alladhi akmala lana dinana. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kammala addinin mu gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kammala addinin musulunci ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, inji Allah Maɗaukaki. Don haka muna da hujja a cikin littafin Ƙur'ani cewa addinin manzon Allah ya riga ya cika tuntuni. Wannan wani abu ne da ya kamata mu godiya ga Allah Maɗaukaki a kansa. Domin in ba don Allah ya ce ya gama addinin ba, da muna cikin ruɗu. Kenan da a yau wani yana iya zuwa ya ce mana ga ƙari a kan karantarwan Annabi Muhammad, kuma babu wanda yake da hujjan ya musanta. Saboda katse wannan hanzari, shi yasa Allah Maɗaukaki ya saukar da aya guda ya tabbatar mana cewa ya riga ya kammala addinin musulunci. Babu abin da ya rage gare ka kai musulmi face ka bi. Allah ya ba mu damar bi. Wa atamma alaina ni'matahu, kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika ni'imarsa gare mu. Wa radiya lana al-islam dina, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yarda da addinin musulunci a gare mu, mu mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amarana an nastahdiyahu siratahu almustaqim, kuma Allah ya umarce mu mu riƙa roƙonsa ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. A ina ne Allah ya mana wannan umarni? A suratul Fatiha. Babu musulmin da zai yi sallah ba tare da ya karanta suratul Fatiha ba. Idan kai sallah babu Fatiha, matuƙar baka cikin waɗanda shari'a ta ba da damar su yi sallan haka, sallarka bata inganta ba, in ji Annabi Muhammad. A sallarka kowace raka'a kana karatun suratul Fatiha, addu'a ɗaya ce a cikin Fatiha. Wannan addu'ar guda ɗaya ta game duka wani alkhairin duniya da kiyama. Idan ka ɗauko farkon Fatiha, yabo ne ga Allah Maɗaukaki. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan yabo kake gabatarwa ga Allah. Yana daga cikin sunna ta addu'a, in kana da wata buƙata ga Allah, ka fara gabatar da yabo ga Allah, sannan ka yi salati ga Annabi Muhammad, kafin nan ka gabatar da bukatanka ga Allah. Ka yi tawassuli da sunayen Allah Maɗaukaki. Don haka farkon Fatiha gaba ɗaya yabo ne ga Allah. Da ka zo tsakiyanta sai ka fara wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Ita ce kadai addu'an. Daga nan zuwa ƙarshe duka bayani ne akan wannan siratul mustaqim ɗin. Allah ya umarce mu mu riƙa neman shiriya a wajensa. Wace shiriya? As-siratul mustaqim, siratal ladina an'ama alaihim, tafarkin mutanen da Allah ya musu ni'ima, gairin maghdubi alaihim, banda tafarkin waɗanda Allah ya fushi da su, su ne al-yahud.
Yahudawa, wala dallin, kuma banda tafarkin batattu. Su waye batattu? An-nasara, su ne Kiristoci. Fatiha kenan. Ko ba a gaya maka ba, ka san cewa abin nan da ake roƙon Allah ya bayar babban abu ne. Me yasa? Saboda kowace sallah sai ka roƙi Allah ya baka tafarki madaidaici. Bin wannan tafarki madaidaicin abu ne mai wahalan gaske. Shi yasa musulmi aka wajabta masa karanta Fatiha a kowace sallah, saboda wannan tafarki madaidaicin binsa abu ne mai wahalan gaske. Rashin binsa ya hallaka al'ummomin farko, rashin binsa shi zai hallaka al'ummomin ƙarshe. Allah ka sa ba ma cikinsu. Malamin nan ya fassara waɗanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, batattu kuma su ne Kiristoci. Ba shi ne ya yi fassaran ba, asalin fassaran fassara ce ta Annabi Muhammad. Kana karanta Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin mutanen da kai musu ni'ima ta shiriya, ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin waɗanda aka yi fushi da su, wala dallin, kuma banda tafarkin batattu. Suwaye aka yi fushi da su kuma suwaye batattu? Waɗanda a kowace sallah kake roƙon Allah Maɗaukaki kada ya shiryar da kai tafarkin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce batattu su ne Kiristoci waɗanda aka yi fushi da su, kuma su ne Yahudawa. Hadisin yana cikin al-Musnad na al-Imamu Ahmad a mujallar na 4 shafi na 378. Yana Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2953, hadisin Adiyu bin Hatim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal Yahuda humul maghdubu alaihim, Yahudawa su ne waɗanda Allah ya fushi da su. Wa innan nasara bulal, nasara ko su ne abballun ɗin nan batattu. Wa ya fassara? Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa, abballun su ne Kiristoci. Don haka malamai suke cewa innal Yahuda maksuruna anil haqqi wa innan nasara galluna fihi. Yahudawa ba sa kaiwa haddin da Allah Maɗaukaki ya so a kai, su kuwa Kiristoci wuce iyakan suke yi. Abubuwa guda biyu su suka hallaka al'ummar farko har zuwa ta ƙarshe. Na farko shine rashin kaiwa ga iyaka, na biyu shine wuce iyaka. Kowane ɗaya daga cikinsu yana hallaka al'umma. Idan Allah ya ce ka tsaya a nan, to yi ƙoƙari ka kai wannan iyakan. In kuma ka kai, kada ka yarda ka wuce wannan iyakan. Idan ka wuce, ka yi kauɗi, Allah bai buƙatar ibadanka. Abin da ya hallaka Yahudawa shine sun ƙi su kai ma iyakan da Allah ya gindaya. Suka Kiristoci abin da ya hallaka su shine wuce iyaka, bid'a. Wannan magana ta malaman sunna ne magabata, Sufyan bin Uyayna, Allah ya ji kansa, ya ce to kamar yadda Allah ya faɗa, musulmi ya riƙa roƙonsa ya samu shiriya akan tafarki madaidaici, banda tafarkin Yahudawa kuma banda na Nasara. Kullum musulmi yana wannan addu'a saboda babu ranar da baka buƙatar wannan tafarki ɗin har zuwa mutuwanka. Amma za a samu malamai cikin musulmai waɗanda za su bi tafarkin Yahudawa da kuma waɗanda za su bi tafarkin Nasara. Allah shi kare ku. Duk malamin da ya halaka, in ka dubi rayuwarsa za ka ga ba ta wuce ɗayan biyun nan. Ko dai malamin ya ƙi ya kai inda Allah ya sa, ko malamin ya wuce inda Allah Maɗaukaki ya sa.
Bi ma'ana ya kasa kai haddi ko ya wuce haddin. Yace inna man fasada min ulama'ina fa fihi shibhun min al-yahudi wa man fasada min ubadina fa fihi shibhun min an-nasara. Wanda ya lalace cikin malamai musulmai zaka samu ya ɗauki halin Yahudawa, yana rage a cikin addini. Wanda ya lalace cikin masu ƙoƙarin ibada kuma zaka ga ya ɗauki ɗabi'a irin ta Kirista, ya ƙirƙiro bid'a. Don haka as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, shine tsaka-tsaki, wato abinda Allah Maɗaukaki ya shar'anta ka tsaya a kansa. Istaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, inji Allah Maɗaukaki yana gaya wa Annabi Muhammad. Fastaqim kama umirta, ya kai Muhammad, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. In an ce magrib raka'a uku, kar ka wuce, ka yi shi raka'a uku, kar ka tsaya a biyu. In ka tsaya raka'a biyu, ɗabi'ar Yahudawa kenan. In an ce uku sai su yi biyu. Idan ka wuce uku ka kai huɗu, ka bi ɗabi'ar Nasara, su ne masu wuce iyaka. Sai ka tsaya a tsakanin alguluwu, a wuce iyaka ɗin, sannan a tafriq wal ifrat, ya zamanto kai baka wuce ba, baka kasa kai iyakan ba. Don haka babu shakka, kamar yadda malamin nan ya faɗa, Allah ya cika addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu abin da ya saura ga musulmai face kawai su bi wannan tafarki, kada su wuce iyakan da Allah Maɗaukaki ya sa, kuma kada su kasa kai wannan iyakan. Duk sa'ilin da suka kasa kai wannan iyaka, to suna ɗaukan siffa ta Yahudawa. Idan sun wuce iyakan kuma sun ɗauki siffa ta Nasara. Akwai abubuwa guda uku muhimmai kafin mu shiga littafin nan. Na farko shine Allah Maɗaukaki ya haramta mana koyi da waɗannan mutane guda biyu, Yahudawa da Kiristoci. Wannan yana daga cikin darussan da Fatiha take bamu. Wajibi ne kowane musulmi ya sani Allah Maɗaukaki ya haramta kwaikwayon ɗabi'un Yahudawa da kuma ta Nasara. Amma ba kowace ɗabi'a ba ce. Akwai ɗabi'a mai kyau wacce musulunci bai haramta a kwaikwaye su ba. Akwai ɗabi'a mara kyau wacce musulunci ya haramta musulmi ya yi koyi da su. Wannan shine abu na farko wanda littafin nan yake karantar da mu. Wajibi ne kowane musulmi ya sani cewa tafarkin Annabi Muhammad yana tsakanin tafarkin Yahudawa da na Kirista. Ba tafarkin Yahudawa ba ne, ba kuma tafarkin Kirista ba ne. Ba za ka taɓa haɗa tafarkin Annabi Muhammad da tafarkin Yahudawa addinin kai karɓu a wajen Allah ba. Ba kuma za ka haɗa tafarkin Annabi Muhammad da tafarkin Kirista addinin kai karɓu a wajen Allah ba. Tilas ka tsaya akan tafarkin Annabi Muhammad. Shine siratul mustaqim, tafarki madaidaici, yana tsakanin waɗancan biyu. Don haka haramun ne kwaikwayonsu. To ta ina ta ina aka haramta a yi koyi da ahlul kitab? Dalilin rubuta wannan littafin kenan. Shi yasa mai littafin ya masa suna Iktida'us Siratul Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Akwai buƙatar a ce kowane musulmi ya karanta wannan littafi, domin idan kana sallah dai ka san darajar Fatiha. Tamfar wannan littafin karantar da kai yake yi game da Fatiha. Tafarkin nan da kake ta roƙon Allah ya shiryar da kai a kansa, to ga wani littafi da aka rubuta wanda zai gaya maka yadda tafarkin yake. Waɗanne ɗabi'u ne na Yahudawa aka hana musulmi ya yi kwaikwayo? Waɗanne ɗabi'u ne na Kiristoci aka hana musulmi ya yi kwaikwayo? Waɗanne ne yake iya kwaikwaya? Dalilin rubuta wannan littafin kenan. Domin muddin ka haɗa su gaba ɗaya, waɗannan tafarkokin da ta Yahudawa da na Yahudawa da na Kiristoci da na Annabi Muhammad, ka gwamutsa ka yamutsa ka ce za ka tafi gaba ɗaya, to bai yiwuwa ka samu shiga cikin al'ummar Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. Domin ƙa'idar zama daga cikin mabiyar Annabi Muhammad shine ya zan tafarkin annabin ne ka bi. Matuƙar baka bi tafarkin manzon Allah ba, ba za ka zan kana tare da annabi ba a ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu.
Don haka abu na farko da ya kamata mu sani, wannan littafin yana karantar da mu cewa babu kyau a yi kwaikwayon ahalul kitab. Akwai wurare da aka yi bayani, babu shakka abinda za ka yi koyi da su, amma akwai ƙa'idoji, kuma ƙa'idojin da duk ya sa ba shi ya tsara su ba, ya ɗauko su ne daga fahimtar sahabban Annabi Muhammad da magabatan ƙwarai as-salafu salih, bisa dogaro da ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Sannan na biyu, wajibi ne a sani, babu shakka dole za a samu waɗanda suka kauce ma as-siratul mustaqim. Musulmai ne amma ba sa kan as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici. Domin za a same su, shi yasa ake son musulmi ya riƙa yin wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, saboda ana samun su musulmi ne amma kuma yana koyi da ahlul kitab. Don haka yasa ita wannan addu'a ta Fatiha take da muhimmanci, bare kuma hadisi ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi zira'in hazwal qazza bil qazza. Babu shakka duk tsawatar wanda na yi muku, ku kiyaye tafarkin Yahudawa, ku nisanci tafarkin Kirista, nan gaba ku ɗin nan za ku bi tafarkin su kafaɗa da kafaɗa, daidai wa daida, in ji manzon Allah. Duk yanda na yi muku gargaɗi, nan gaba sai kun bi su, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya faɗi wannan magana, magana tana cikin littafin al-Imam al-Bukhari da kuma littafin al-Imam Muslim. Hadisi ne muttafaqun alai. Tunda Annabi ya faɗa ku abin zai auku. Manzon Allah ya ce nan gaba sai kun bi tafarkin Yahudawa, sai kun bi tafarkin Kiristoci, duk da tsawatarwar da aka yi muku, duk da addu'an da aka sa muku a Fatiha. Domin da yawa mutum yana sallah ba shi da rabo a cikin sallah, bai lura da hikimar Fatiha. Wai me yasa aka ce ka riƙa karanta Fatiha a kowace sallah, a farilla, a sallah ta nafila, sai ka karanta Fatiha? Ka taɓa yin tunani me yasa? Ya kamata ka ɗauki Fatiha ka duba fassara ta Hausa, mecece hikimar da take cikin Fatiha? Idan ka yi tunani mai zurfi za ka gane baki ɗaya Fatiha ta tattara ne akan ihdinas siratal mustaqim. Baki ɗaya Fatiha, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa akwai wanda zai tsaya sallah ba shi da rabo a sallah, Allah ka saba mu ba ne. Mutum bai la'akari, ya gama sallan yana tashi kuma ɗabi'arsa ta Yahudawan ne da Nasara. Gashi a Fatihan an ce gairil maghdubi alaihim wala dallin, kuma in liman ne ya faɗa, har ma cikin ku kana cikin waɗanda suka ce amin, waɗanda ke amsa wannan addu'a. Amma saboda aƙidarka bata dace da abin da Fatihan ke karantarwa ba, baka damu da shi ba. Don haka ɗabi'unka sai suka kauce ma abin da kake karantawa a Fatiha. Allah shi samu gane. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, sahabbai suka ce, ya Rasulallah, al-yahudu wan nasara, kana nufin cewa za mu yi koyi da halayen Yahudawa da Nasara? Yahudawa da Nasara kake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman, to in ba su ba waye ko musulmi zai iya koyi da shi dama? Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce, mu'jiza ce, domin ku ga abin yana aukuwa a duka al'ummomin duniya a yau. Ka gaya min wani mutum ne musulmi yake ƙoƙarin yayi koyi da shi in banda Yahudawa da Kirista? Akwai na uku? In banda Yahudawa da Kiristoci, wace al'umma ce a duniya, waɗanne mabiya wani addini ne musulmi yake ta ƙoƙari ya ga yayi koyi da su, yanda Annabi ya faɗa, hazwal qazza bil qazza, daidai wa daida? Duk abin da Bayahude yayi, musulmi na ƙoƙari ya ga yayi. Duk abin da Kirista yayi, musulmi na ƙoƙari ya ga yayi. Manzon Allah ya ce kai, hatta walau dakhalu juhura babbin, da a ce Yahudawa da Kirista za su shiga rami na kadangare, duk matsatsinsa musulmi sai yayi ƙoƙarin ya ga ya kutsa shi ma, in ji Annabi Muhammad. Shin a cikin al'ummomin duniya akwai wanda ake ƙoƙarin koyi da su in banda waɗannan? Kun ga maganar manzon Allah ta tabbata, mu'jiza ce. Annabi ya faɗi maganar shekara 1400 da suka wuce, gashi abin yana aukuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kare mu.
A cikin Sahihul Bukhari, Kitabul I'tisam, hadisi na 7319, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taquma sa'a hatta ta'khudha ummati ma akhadha al-qurun. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba, duniya ba za ta ƙare ba, sai al'ummata ta cimma duk inda sauran al'ummomi suka kai na wajen kafirci, in ji Annabi Muhammad. Ma akhadha al-qurun, duk inda kafiran da waɗanda suka yi zamani kafin Annabi Muhammad, duk inda suka kai makura ta kafirci, sai al'ummata sun kai nan. Shi yasa Fatiha take da muhimmanci. Musulmi ba shi da addu'an da tafi ƙarfi irin ta Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Domin wanda baya kan wannan tafarki, wallahi rayuwarsa ta duniya da ta lahira ba ta kan tafarkin Annabi Muhammad. Sannan kuma wannan mutumin mawuyaci ne ya samu makoma irin na mabiyan Annabi Muhammad. Allah shi kare mu. Abu na uku da ya kamata mu sani shine komai runtsi akwai waɗanda za su tsira cikin al'ummar Annabi Muhammad. Duk inda abin nan zai lalace, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, mutane za su koma kwaikwayon halayyar Yahudawa da Nasara. Duk inda abu ya lalace, Annabi Muhammad ya mana albishir, ya ce ba a rasa masu riƙo da tafarki na har tashin kiyama. Allah ka samu na ciki. Hadisai masu ɗimbin yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka, kamar Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisai da dama, riwayoyi masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tazalu ta'ifatun min ummati qawwama ala amrillah. Ba za a taɓa rasa wata jama'a cikin al'umma na tana tsayuwa akan al'amarin Allah ba, ba a taɓa rasawa har duniya ta ƙare. Don haka babu kyau a ce jama'a sun ɓaci. Babu kyau ka yi abin da ake cewa bugun mene? Bugun kaɗanya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ƙala halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, mutane sun ɓaci, to ya fi su ɓaci. Ba a rasa nagari har tashin kiyama, in ji manzon Allah. Ba a rasa wata jama'a cikin al'ummata wacce za ta tsaya akan al'amarin Allah, la yadurruha man khalafaha, wanda ya saba mata baya cutar da ita, wato ko ka bi su ko ka ƙi su bai hana su riko da sunnar Manzon Allah. Duk inda al'amari zai lalace, ba a rasa na kirki waɗanda za su tabbata akan wannan tafarki ɗin, as-siratul mustaqim. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tazalu ta'ifatun min ummati zahiratun alal haqq hatta taquma as-sa'a. Ba za a rasa wata jama'a cikin al'umma ta waɗanda suke tabbata akan gaskiya suna nasara akan ta ba har dai sa'ar ƙarshe ta tsaya. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la inna Allah la yajma'u hadhihi al-umma ala dalala. Allah baya tattara al'ummar Annabi Muhammad ya ɗora su akan bata. Ba za a taɓa samun wata shekara ko wata rana ko wani lokaci wanda za a ce duniya gaba ɗaya ta lalace ba na kirki ba, in ji Annabi Muhammad. Don haka akwai na kirki har zuwa sa'ar ƙarshe. To siffar mutanen kirki su ne fa masu riko da tafarki madaidaici. Ya za a yi ka gane siffofinsu? Wannan littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, Allah ka samu iya aiki da shi. Malamin ya ce: wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida cewa babu abin bauta sai Allah, wahdahu, shi kaɗansa, la sharika lahu, babu mai tarayya da shi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewa Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Arsalahu bidinil Qayyim, Allah ya aiko Annabi Muhammad da addini madaidaici. Wal millatal hanifiyya, ya aiko Annabi Muhammad da tafarki alma'ila ila alhaq, tafarki addini wanda ke karkatawa zuwa ga gaskiya. Addinin Annabi Ibrahim shi ake kira alhanifiyya, kamar yadda Allah yake faɗa, millatu Ibrahima hanifa, wato mai karkatawa zuwa ga gaskiya. Shi yasa duk wanda ya bi Annabi Muhammad ake cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Inna awlan nasu bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi wallazina amanu. Waɗanda suka fi cancanta a danganta su ga addinin Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka yi koyi da addininsa ɗin, suka bi halayyarsa. Annabi Muhammad kuwa shine wanda halinsa ya fi kama da halin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Waja'alahu ala shari'atin min al'amr, kuma Allah ya saka Annabi Muhammad akan wata shari'a mai aiki da al'amarin Allah, mai aiki da umarnin Allah. Amara bittiba'iha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Allah ya umarce shi ya bi addinin nan. Shi kansa Annabi Muhammad Allah ya masa umarni ya ce ka bi wannan tafarkin. Sannan wa amarahu bi an yaqula, kuma ya umarci Annabi Muhammad ya gaya wa mutane, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah, ina kiran mutane ne zuwa ga Allah shi kadai, ala basira, akan hujja, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni. Don haka addinin Annabi Muhammad da wanda ya bi shi shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama taslima. Wato tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'du, sai malamin ya ce, fa inni kuntu qad nahaitu. Ana wani littafin kenan, amma na san akwai wani bugun da aka sa nabbahtu. Littafin ya daɗe da rubutawa, wanda ya rubuta littafin shekarunsa 700 da mutuwa, bare kuma littafin kansa shekarunsa nawa da rubutawa. Don haka aka samu ɗan saɓani ta wajen wasu littattafai ɗin, tunda ba kamfani guda ka buga ba, za a samu wani kamfani ya buga wancan, wani kamfani ya buga wani. Ya ce fa inni kuntu qad nahaitu, na yi hani, in ji Sheikhul Islam, ya ce na kasance na yi hani. In ko ka ɗauki fassara na nabbahtu, na faɗakar da mutane, wato na kasance ina ta yin wa'azi, ina faɗakar da mutane, in ma mubtadi'an, in ma mai fara wa'azi akan wannan mas'ala, aw mujiban, ko mai amsa wata tambaya da aka yi min, an tashabbuhi bil kuffar, game da kwaikwayon kafirai. Na yi maganganu masu yawa, na rubuta wa'azi, ko an yi min tambayoyi, na ba da amsa game da kwaikwayon ahalul kitab fi a'yadihim, ta wajen bukukuwansu. In ji wannan malami, ya ce na hana. Me yasa ya hana? Saboda kwaikwayon ahalul kitab ta wajen bukukuwansu yana cikin abin da Allah Maɗaukaki ya tsawatar mana akai, gairil maghdubi alaihim waladdallin. Manzon Allah ya hana mu kwaikwayon su. Wa akhbartu bi ba'd ma fi zalika, kuma na ba da labarin wasu hujjoji na game da hana wanda na yi cewa a daina kwaikwayon ahlul kitab ta wajen bukukuwansu. Min al-athar al-qadim, na ɗauko labarun malaman sunna magabata da ɗaɗɗu. In aka ce al-athar, ana nufin labarin wani malami magabaci, malaman farko, maganganun da suka yi akan kwaikwayon ahlul kitab ta wajen bukukuwansu. Wa dalalati shar'iyya, kuma na ba da hujja da dalilai na shari'a. Dalilan shari'a su ne ayoyin Qur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Na kafa hujja da ayar Qur'ani, na kafa hujja da hadisan manzon Allah, na kafa hujja da fahimtar malaman sunna na farko akan cewa kwaikwayon ahlul kitab ta wajen bukukuwansu babu kyau a sunnar Annabi Muhammad. Wa bayyantu ba'd hikmati shar'i, sannan kuma na yi bayanin wani sashi na hikima da take cikin shari'a fi mujanabatil kuffar, game da nisantar kafirai a nawa bugun, amma a wani littafin zaka ga an sa fi mujanabati hadiyil kuffar, wajen nisantan tafarkin kafirai. Domin in aka ce shari'a, shari'a iri biyu ce: shari'a zuwa ga gaskiya ko shari'a zuwa ga bata. Hadiyil kuffar ana nufin shari'ar kafirai, wato ana nufin tafarkin su, a nisanci tafarkin su. Me hikimar haka? Wani yana iya tambaya, me yasa Allah ya ce kada a kwaikwayi ahlul kitab? Mecece hikima? Yace na yi bayani, na bayyana hikimomin da suke cikin haka din. Min alkitabiyyin wal ummiyyin, kwaikwayon ahlul kitab waɗanda aka taɓa ba su littafi kamar Yahudawa da Kirista, wal ummiyyin, ko kuwa waɗanda ba taɓa ba su littafi ba, kwaikwayon kafirai. Wa ma ja'at bihi shari'atu, da kuma abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, min mukhalafati ahlul kitab, na hadisai da kuma ayoyi da suke tabbatar da cewa babu kyau a yi koyi da ahlul kitab, wato a saba ma ahlul kitab, wal a'ajim, da kuma arna. In aka ce ajam, ya ɗauki ma'ana biyu. Ajam kafin zuwan musulunci ana kiran duk wani kabila, wata kabila wacce ba Larabawa ba, ana kiran su al'ajim. Amma bayan zuwan musulunci, idan aka ce al'ajim, ana nufin arna. Duka wani wanda yake riƙe da wani addini wanda ba musulunci ba, to ajami ne. Na kawo hujjoji na shari'a waɗanda suka tabbatar da wajibcin saba ma ahlul kitab da kuma arna.
Kada a yi koyi da su. Idan aka ce al'a'ajim, ana nufin waɗanda ba a taɓa ba su littafi ba, kafirai, arna, matsafa. In ba ku misali daga cikin bukukuwa na ahlul kitab waɗanda musulunci ya haramta. Yau 1 ga wata, wani wata? Almuharram ko? Yau 1 ga watan Almuharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1429. Saboda kwaikwayon ahlul kitab da suke bukin New Year, da zarar an ce yau 1 ga watan Januwari, ahlul kitab suna buki, za mu shiga sabon shekara, muna fatan mu shiga da kafar dama, a ce wasu ba ni ba ko, muna fatan alherin da ke cikin wannan shekara. Saboda haka sai a yi ta kyaututtuka, a yi ta manne-manne, a yi ta bukukuwa. Musulmi saboda daɗewa yana gogayya da ahlul kitab, yana cuɗanya da su, sai ya ɗauka musulunci ma ya yi irin wannan tanadi. Yau 1 ga watan Almuharram sai ana ta murna. Ba a yi? Ina taya ka murna mun shiga Almuharram, har da text da addu'o'i, mun shiga Almuharram, Allah ya sa mun shiga da kafar dama, Allah ya ba mu albarkan da ke cikin shekaran da muka shiga, Allah ya kare mu daga sharrin shekaran nan da muka shiga. Bari mu yi mamu kafi, ina ka samu? Daga nan ne masomi inda zaka gane kana koyi da almaghdubu alaihim waddallun, kana koyi da waɗanda aka yi fushi da su da kuma batattu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce nan gaba za ku yi koyi da su, duk abin da suka yi sai kun yi. Hazwal qabza bil qabza, hadisi yana Sahihul Bukhari da Muslim, daidai wa daidai, kafaɗa da kafaɗa, inji Annabi Muhammad. Haka ne ko? Sahabbai suka ce su waye? Sai Annabi ya ce al-yahudu wan nasara. Ya fassara a wata riwaya, sahabbai suka ce kana nufin Yahudawa da Kiristoci? Annabi ya ce to akwai wasu banda waɗannan? Shin idan kana murnan mun shiga Almuharram, tambayar da za a maka, daga ina ka samu a yi wannan murna? Domin ta nan ne za a gane kana koyi da Annabi Muhammad koko kana koyi da ahlul kitab ɗin nan. Babu shakka muna da hujja, su suna murna in an shiga sabon shekara. Ko baka da hujja? Kiristoci ba sa murna in an shiga sabon shekara? Yahudawa fa suna yi. To kenan ya kamata a samu inda ka ɗauko naka dalilin yin murna an shiga Almuharram, idan Annabi ya yi, idan sahabbai sun yi. Kuma tun farkon littafin mun karanta aya, al-yawma akmaltu lakum. Dama an riga an gama addinin. Ashe an gama addinin tun lokacin Annabi yana da rai da sahabbansa. Tunda Annabi ya an gama yana da rai shi da sahabbansa, addini ya cika. Abinda duk zaka jingina ka kira shi musulunci, to dole fa ya zama an yi shi zamanin Annabi. In ba a yi shi zamanin Annabi ba, ba musulunci ba ne. Me yasa? Saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na riga na cika addini. Ina fata ku gane. Annabi ya taɓa yin murnar shigar Almuharram? Malam Isa ya ce a'a. Sahabbai fa? Wani ya ba da amsa ya ce a'a, saboda yana da tarihi. Tabi'ai fa? Tabi'in tabi'ai fa? Wani littafi za mu gani a yi murna idan an shiga Almuharram? Wani littafi? Mu fara daga Ahalari. Akwai? Ko kawaidi ma tukuna. Ahalari, Ashimawi, Izziya, Risala na fiqh kenan. Akwai? A tafsirai fa, su Al-Qurtubi, su zaka samu? To ina za mu samu a yi murna idan an shiga sabon shekara? Babu. Ina za mu tsinto shi? Kirista sun yi a 1st January. Magana ta ƙare. Ya subhanallah. Kun gani, bai yiwuwa ka shigar wa addini abin da babu shi a ciki kuma ya zama addini. Ba zai taɓa zama ba, komi kyan abin. Sannan kuma su da suke yi suna da manufa. Manufofinsu su ne za mu shiga shekara, wannan shekara mun ga ta, yanzu mun shiga wata, ba mamaki a cikin shekarar nan don akwai bala'i da zai sauka, akwai fitintunu, akwai musibu ko? To shine muke fatan Allah ya kare mu daga fitintunun nan, ya ba mu alherin nan da sauransu a musulunci. A shekara a wani wata ake yi? Gafata mala. Abin da zai faru gaba ɗaya an mala'in tuntuni a cikin Almuharram din ya zo an riga an rubuta in bala'in zai auku. Taya shi murna na me? Nemi Tasihu Du'a littafin, Bakar Abu Zaid, shafi na 108. Malamai da yawa suka yi ta rubuta na addu'o'i na sabon shekara. Ka taba gani? Baka taba ganin littafin addu'an farkon shekara ba? Akwai littafin addu'a ana sha. Don haka za a gaya shekarar nan sarakuna ne za su mutu, ko ku shekarar nan malamai ne masu mutuwa, ko shekarar nan shekara ce ta gobara, akwai ambaliyar ruwa. Ya aka yi kasan gaibi? Kaga abin ya wuce kima har an shiga hakki na Allah Maɗaukaki. Allah shi kare mu. Malamin nan a cikin littafinsa Tashihu Du'a, shafi da 8, ya ce du'a'u akhiri as-sana fi shar'i, ta addu'a da ka gani an ce wai ana yin ta a ƙarshen shekara kamar jiya, don jiya ne ƙarshen shekara ko? Yau kuma farkon shekara ko? Addu'o'in guda biyu ne, akwai na jiya akwai na yau. Jiya za a fita a shigo lafiya. Duk addu'an da ka gani ta ƙarshen shekara ko ta farkon shekara, la yathbutu fi shar'i, bai tabbata a shari'ar annabi ba. La yathbutu fi shar'i shay'un min du'a'in aw dhikrin li akhir al-am. Babu wata addu'a, babu wani zikiri da ya tabbata musulmi zai yi dan an zo ƙarshen shekara, babu. Wa qad ahdasa an-nasu fihi min ad-du'a, mutane suka yi ta rubuta addu'o'i iri-iri. Wa rakibu ma lam ya'zan bihi shar fa huwa bid'a. Abinda Allah bai yi izini a yi shi ba suka koma suna kirkirowa. Don haka babu shakka a ta farkon shekara ko ta ƙarshen shekara Muhammad. Mu ci gaba da littafi. Idan kana son ka samu ƙarin hujjoji akan rashin ingancin murna ko kuma wata addu'a ta ƙarshen shekara ko farkon shekara, ka duba Tasihud Du'a, kuma ka duba Islahul Masajid, littafin Alqasim, shafi na 129, ya yi babi guda musamman du'a'u lailatai awwali sana wa akhiriha, addu'a da ake a dare biyu, akwai addu'an ƙarshen shekara da daddare ana yi, akwai kuma addu'a da ake a daren farkon shekara. Duka waɗannan addu'o'i babu su a karantarwa Annabi Muhammad. Yace ta taqaba al'ammatu fi ba'd al-masajid a'immatuha fi qira'ati du'a lailatai awwal al-'am wa akhiri. Zaka ga limamai har kwadaitar da mutane suke, ku yi addu'a fa farkon shekara. To waye ce ayi? Waye ce ayi? Kai kake cewa ayi, manzon Allah bai ce ba, babu shi a karantarwar Annabi Muhammad. Yace huwa du'a'un mukhtara, wannan addu'a kirkiro shi akai, lam yu'thar an sallam wa daga sahabbansa ko daga tabi'ai, walam yurwa fi musnadin min al-masanid, ba a ruwaito shi cikin wani littafi ba daga cikin littafan hadisai, wala fi kutubil mawdu'a, kai ko da hadisin ƙarya, hadisi na ƙarya wanda ya ce ai addu'a za a shiga sabon shekara babu, ko na ƙarya hadisin ma babu, bare na gaskiya. Wa huwa min mukhtara'at ba'd al-mutashayyikhin al-mutamafkirin, waɗanda suke ƙoƙarin raba kan mutane, waɗanda suke neman su ci dukiyar mutane babu haƙƙi, suke ƙirƙiro irin waɗannan addu'o'i suna rabawa ana ba su kuɗi. Ba shi da asali a karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ka duba Islahul Masajid, ka duba Tasihu Du'a, za ka samu babu shakka waɗannan addu'o'i dukkansu ba su da asali a sunnar Annabi Muhammad. Shi ne malamin ya ce wa in kanat hazihi qa'idatun azima, wannan wata ƙa'ida ce mai girma min qawaidi shari'a, daga cikin ƙa'idodin shari'a. Ka san abin da ya bambanta tafarkin Annabi Muhammad da tafarkin Yahudawa da Nasara wata ƙa'ida ce mai girma. Me yasa? Saboda muhimmancin ta Allah ya sa maka a cikin addu'a a suratul Fatiha. Ashe muhimmin abu ne. Kasiratu shu'ab, wannan ilimi yana da rassa da yawa. Wastilahan, kamar a wasu littafan aka ce aslan ko wa aslan jami'an, Amma ana aka sa istilahan jami'an min usuliha kasira, kasiratul furu, a wasu kuma aka sa kasirul furu. Wato wannan littafi koko wannan ilimi na sanin bambancin tafarkin Annabi Muhammad da tafarkin ahlul kitab wani ilimi ne, shine aslan, wato wani tushe ne jami'an wanda ya ƙunshi usul min usuliha kasirul furu, wanda yake yana da rassa da yawa, domin ya shiga sassan rayuwa na ɗan adam baki ɗaya: tafiyarka, zamanka, sallarka, cin abincinka, baki ɗaya duk rayuwarka ba a son ya zama ya bi tafarkin ahlul kitab. To ta ina aka ɗan halatta, ta ina aka haramta, waɗannan abubuwa duk ya kamata mu san su. Shi yasa ya ce yana da rassa da yawa. Akwai wanda yake barin tafarkin Annabi Muhammad ta wajen tafiyarsa, zaka samu sallarsa daidai, aurensa daidai, zamansa da iyali daidai, amma tafiyarsa kurum tafiya ce ta irin ahlul kitabi. Akwai wanda kuma hatta sallar da yake yi sallah ce ta Yahudawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har sallah ya duba yadda mutane suke yi, yake cewa kada ku yi sallah irin ta Yahudawa. Ashe akwai sallah ma irin ta Yahudawa. Ya shafi rayuwar mu baki ɗayanta, don haka yana da rassa masu yawa. Sai ya ce lakinni nabbahtu ala zalika, sai dai duk iya ƙoƙarin da na yi in rubuta littafi wanda ya ƙunshi bayani akan tafarki madaidaici ɗin nan, duk iya ƙoƙarin da na yi takaitacciyar himma ce. Don haka na faɗakar, na gaya wa mutane ƙoƙarin da duk na yi bima ya sarahu Allah ta'ala, abu ne wanda Allah ya sauwaka kawai, ba wai na gama ba kenan. Wato littafin nan da ya rubuta bai ƙunshi duka ilimi game da as-siratul mustaqim ba, ya dai iya ƙoƙarin sa ne kawai. Wa katabtu jawaban fi dhalika lam yahdurni as-sa'ata, na rubuta amsar tambayoyi da aka yi min game da kwaikwayon ahlul kitab. Na aika wa mutane waɗannan amsoshi ɗin, amma ban iya tunawa saboda yawan tambayoyin, saboda haka ban sa su a littafin nan ba. Waɗanda na tuna na rubuta a cikin littafin nan. Wa hasala bi sababi dhalika min alkhairi ma qadarahu Allah subhanahu. Kuma haƙiƙa rubuta wannan littafin a dalilinsa an samu alkhairi wanda Allah ya hukunta. Bi ma'ana da mutane da yawa sun fahimci tafarkin Annabi Muhammad a dalilin rubuta wannan littafi, sai suka gane ashe as-siratul mustaqim wani abu ne muhimmin gaske wanda ya kamata kowa ya sani bambanci tsakanin tafarkin Annabi Muhammad da kuma tafarkin Kiristoci da na Yahudawa. Sai ce sun balagani, amma kuma bayan na rubuta littafin ya bi duniya, mutane suna ta karanta shi, to sai aka samu mushkila, domin duk alhairi yana tare da sharri a gefe. Na samu matsala, matsalar guda ce. Labari sai ya iso min bi abin nan bi ukhra, kamar ana littafin bi akhira ko summa balagani bi ukhra, wato sai a ƙarshen al'amari bayan an gama rubuta littafi ya watsu duniya, ana aiki da shi, ana ta karanta shi, sai labari ya iso min anna minan nasi, daga cikin mutane, manista garaba zalika, akwai wanda fa yake mamaki, ya za a ce mu daina kwaikwayon ahlul kitab? Ta labari sai ya iso min, ko a wurin zaman nan ba za a rasa mai wannan tunanin ba, ya za a yi a ce kada mai koyi da Yahudawa da Kirista? Wannan tunani zai zo maka ko? A ƙarshen al'amari sai labari ya iso min wasu suna mamaki, wastab'adahu, wasu ma suna nisantar littafin, suna nisantar karantarwan. Me yasa? Li mukhalafati adatin, saboda ya saba ma wata al'ada qad nasha'u alaiha, wadda tun suna yara suka girma suna yi, sun riga sun saba, sai ga littafi ya zo ya ce ku daina, ta za su yarda? Yanzu muka yi magana akan murnan al-Muharram, sai dai ka yi ka gama, za a bari? Me yasa? An girma an taras ana yi, Kiristoci ka Yahudawa suna yi, a ce ya za a ce za mu shiga shekara, an koma tunani, za mu shiga sabon shekara ba za mu yi murna ba, a'a, ba za mu yarda da wannan ba. Yace dalili saboda ya saba ma al'adar da suka girma suna yin ta. Wa tamassaku fi zalika, wasu kuma suka yi riko da wasu hujjoji ma daga Qur'ani da kuma hadisai akan cewa za a iya In baka san wannan ilimin koma taɓargaza a cikin Qur'ani.